Sannu.
An sanar da wani yaron ne?
An sanar da shi. Sannu. Yaya jikin? Me ya faru?
Wallahi tausayin shi nake ji, Hajiya, tausayin shi nake ji. Wannan ɗawainiya da yake da mu ta yi yawa, Hajiya, da kun sani da ba ku sanar da shi ba.
Haba Alhaji, wannan irin nauyi. Ka tuna fa mu iyayensa ne. In bai mana ba wa zai yi wa? Iya da waɗanda ya fi mu? Ko mu da muka yi masa tun iya ƙarami? Haba Alhaji, ai iyaye duk abin da za ka yi masu, baka biya su ba. Allah ya baka lafiya. Ka yi haƙuri Alhaji, da Allah ba na son kana kuka. Ka yi haƙuri ka da lafiya.
Haba Hajiya, haba Hajiya, lokacin da kike cewa sama wa yaron nan jari tun ina da ƙarfi na, tun ina da abu a hannuna, babu yadda baki da ni ba. Sama wa yaron nan jari, Hajiya, na ki in sa masa jari yanzu kuma gashi sai da abin ya ƙare.
Ka daina kuka, komai ba muƙaddari ba ne, haka Allah ya shirya. Allah bai yi za ka ba shi ba. Kuma yanzu kaga ɗanmu ne, dole ne ya yi biyayya gare mu. Ka yi haƙuri don Allah. Allah ya baka lafiya.
Zan tashi. Dole ne in yi kuka, Hajiya. Dole ne in yi kuka. Tun ina da yadda zan yi nauyi masa ko.
Ya za a yi?
Zan tashi, tashi ni.
To, a kai ka ɗaki? To.
Zainaba! Zainaba!
Na'am, Daddy.
Ya magana tafiyar take?
Eh, tana nan.
Goben za ki tafi?
Eh, Daddy.
To gashi ni ma kuma zan yi tafiya yau, zan je Kano. Gobe zan dawo, goben ma kuma late sai wajen dare. Kin ga ba za mu haɗu ba. Shine na ce bara in kira ki mai sallama ko tun yanzu. Hmm? Sannan kuma ina da saƙo, idan kin je ki gaishe da mamanki sosai fa. Sannan ki ce mata ni mai laifi ne, ta yi haƙuri. Zan zo mu yi wannan maganar. Kin gane?
Na ji, Daddy.
To, ga wannan ki riƙe a hannunki, kin ji ko kuɗin mota ki yi. Ki riƙe, kin ji?
Na gode, Daddy.
Yawwa.
Allah ya saka da alheri.
Amin, amin. A'a. Zainaba, Zainaba.
Kuma ina ƙara jan hankalinka, Khalifa. A duk inda ka tsinci kanka, kar ka fasa taimako. Kar ka fasa taimako. Kar ka fasa taimako, Khalifa. Duk mutumin da yake da buƙatar taimako a gare ka, ka taimake shi. Kowaye shi, ba wai a'a sai wanda ka sani ko a'a wancan ne an a'a a'a. In dai buƙata ce ta taimako wani izo maka da ita, to ka dage ka taimake shi kuma ka taimake shi iya ƙarfinka. Sai dai kuma wanda ka ga abin ya fi ƙarfinka, ba ka da idda za ka yi, to wannan babu yadda za a yi. Amma ko irin wannan ɗin shi ma wanda kake yi don shi ya gani. Ka ganin mutum na da buƙatar taimakon ba ka iya taimaka masa, ka tausaya a zuci da tunanin ina ma da zan ina da hali zan yi, to wallahi wannan ma ya ishe ka lada. Ina tabbatar maka in ka riƙe wannan nasiha, Khalifa, wallahi tallahi za ka samu lada na jiran ka a lokacin da kake tsananin buƙatarsa.
Insha Allah baba, na gode sosai. Allah da zan iya ƙoƙari na. Nama ina son na faɗa maka. Akwai wani taro da za mu je ne na marubuta, wani conference ne a Abuja, kuma suka sa hadda sunana a ciki.
To ba gashi nan ba? Ai ka gani ko? Ka ga abin ya zo ko? Shi sa nake gaya maka haƙuri dai shi ne dama maganin zaman duniya baki ɗaya. Ana yi a hankali, a hankali, a hankali, wallahi wata ran za a kai wajen. Wata ran za a kai wajen. To, ina maka fatan Ubangiji Allah ya kai ka lafiya ya dawo da kai lafiya.
Allah kuma ya buɗe ƙwaƙwalwarka ka samu abin da kai ma za ka ba da gudunmawa a wannan zama da za ku yi da 'yan uwanka marubuta. Allah shi ba da sa'a. Har wa yau, har wa yau Khalifa, don Allah don Annabi, kar a biye wa abokanai, kar a biye wa abokanai a je a dinga sharholiya. Kar kai haka, Khalifa. Ka ji na gaya maka. Allah ya baka sa'a, Allah ya ba da nasara.
Gaskiya baba, ya kamata a ce ka yi aure. Don wallahi har gori ake mana da wayo.
Oh, gori ma kaɗai ake muku. Dadin ku ya aure da ke ma sai ki fushi ki je ki nemo mun wadda zan aura.
Duk matan da suke son daɗi na a ce ni zan nemo daɗi na mata da kaina. Haba, ba zai yiwu ba gaskiya.
To waye kawo shawarar, ba ke ba? Eh, ke fi dacewa a ce at least ku kawo wadda za ku iya zama da ita a cikin gidan nan.
Na san daɗi kana da 'yan matan da suke son ka da yawa.
Anyway, duk ba wannan ba. Ina 'yar autata?
Tun safe da ta fito wallahi bata dawo ba har yanzu.
To, amma kin san ina taimaki kashe dan a cewar ki daina barinta tana fita ita kaɗai. Wannan garin ba duniyan nan ba gaskiya ne da ita ba. Wannan duniya fa ba gaskiya ne da ita ba.
To daɗi, ka yi haƙuri, insha Allah ba zan ƙara barin ta fita ba.
Idan kika haka raina zai fari.
To shi kenan.
Ana kiran ki, ki ɗauka.
Assalamu alaikum. Alaikum salam. Don Allah lafiya ne? Ga wuri nake zauna sani. Likita dan Allah. Inna lillahi wa inna. Bismillah sani. Kai sani. Assalamu alaikum. Dan Allah, dan Allah ki taimaka mata likita.
Ta malam, ba ni ce likita don Allah ka yi haƙuri, ba ni ce likitan ba.
Za ta mutu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai kina ganin yar uwarki mace?
Ba ni ce likitan ba, bawan Allah, ka fita daga nan wajen, ba ni ce likitan ba.
Inna lillahi. Taimaka mana, za ta mutu, za ta mutu.
Ka yi haƙuri, ka yi haƙuri ka fita.
Hajiya, dan Allah dan Annabi ki taimaka mana.
Malam, ya za ka shigo mana waje? Ba ni ce likita ba.
Hajiya dan
Ga likita.
Likita, dan Allah. Likita, za ta mutu. Za ta mutu likita.
A'a, wannan ai ba zan Wannan ba zan taɓa ka tsaya ka jira ni.
Likita, dan Allah ka taimaka mata. Wallahi za ta mutu likita.
Wannan ba zan taɓa ta ba police report ba.
Likita ka taimaka likita, ina magana.
Ka je ka samu police report tukuna zan taɓa wannan yarinyar.
Likita za ta Likita dan Allah, duk abin da zai fara kaina likita na da dan Allah ka taimaka mata.
Ka kwantar da hankalinka.
Dan Allah za ta mutu likita.
Ka yadda komai a kanka.
Za ta mutu wallahi. Eh, ina yadda likita, wallahi ina yadda. Komai a kaina likita, za ta mutu.
Amina, ki ɗauke ta ki shigo mana ita.
Dan Allah likita, dan Allah ya taimaka mata.
Kai kuma sai ka ba su ID card ɗinka kai musu photocopy kuma ka ba su information ɗinka.
Yau kuwa likita. Na gode likita, Allah ya saka da alkhairi. Na gode likita, na gode. Na gode.
Shigo mana da ita.
Okay. Okay.
Assalamu alaikum. Lafiya? Ha? Me ke faruwa ne? Gaya min mana menene? Menene? Mm. Na gane. Bata dawo ba kenan har yanzu.